Sakina, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Ta sauke numfashi ta kaɗa kai, kafin ta ce, "Tsoro na Allah, tsoro na kar ka zauce Al'amin, ka dawo cikin hankalinka mana." Ya yi sauri ya rintsa ido yana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha." Ya buɗe ido jajir ya dube ta. "Ki yi haƙuri mami." Ta katse shi. "Ba zan bari rayuwarka ta salwanta ba Al'amin. Sai inda ƙarfina ya ƙare. Allah na gani, yarinyar nan ta zalunce ni." Kafin ya ce wani abu, ta miƙe da sauri ta yi waje. Ya bi ta yana kira. Ba su haɗu ba sai a ɗakinta. "Mami," ta ɗaga masa hannu. "Ban son jin komai." Ta miƙa masa wani ruwa da ke hannunta ta ce, "Shanye shi ka bani kofi." Ya ce, "Na mene?" "Ban son tambaya, ni na umarce ka ka shanye. Ka bani kofin." Ya ɗaga kofin da sunan Allah ya kafa a baki ya kwankwaɗe. Ta karɓi kofin ta ajiye gefe. Ya sake tambaya, "Mami, ruwan me na sha?" Ta ce, "Baba Liman ya bani taimako na kawo maka. An jima za ka sake sha, gobe ka ƙara da safe da yamma. Jibi in Allah ya kai mu lafiya za ka koma sukul. Domin fitar da daɗin ka ya yi, booking ya je ya yi maka. Ina fatan ka ji ni." Jikinsa ya yi sanyi, ya kamo hannayenta biyu ya ja suka zauna bisa kujera ya ce, "Allah sarki mamina. Allah ya bar min ke. Na gode da ƙarfafa min gwiwar da kuke yi." Idanuwanta tab da hawaye ta ce, "Hankalina bai tashi ba irin na yau. Ban taɓa jin faɗuwar gaba ba irin ta yau. Kai da zobuna kuke hira kana dariya? Al'amin, ban san me zai faru ba nan gaba." Kafaɗunta biyu ya dafa ya ce, "Sai alkhairi mamina. Kawai zancen zuci ne ya fito fili mami." Ta ce, "Daga yau sai taɓin hankali Al'amin." Ta yi ɗaya ɗan murmushi ya ce, "Allah ba zai sa ba mamina. Ya san ni kaɗai ya baki, kuma shi mai tsananin tausayi ne. Allah ya sa ruwan da kika bani ba wanda zai cire min son Sakina ba ne." Ta zura masa ido cikin zafi ta ce, "Shi ne Al'amin, insha Allahu Sakina ba za ta zama ajalinka ba." Ya numfasa yana murmushi da bai kai ciki ba. "Mami kenan. Wa ya gaya miki Sakina za ta kashe miki tilan ɗanki? Kuma wa ya gaya miki ɗanki zai ji daɗin rayuwa ba tare da soyayyar Sakina cikin zuciyarsa ba? Duka-duka tafiya suke kafaɗa da kafaɗa mami. Allah ya yi hukuncinsa. Don haka ban ji Baba Liman zai iya cirewa ba. Ba yin kaina ba ne, ki yi haƙuri mami." Ta yi masa zuru duk jikinta ya mutu. A hankali ta ce, "Ko bai fita ba, za ka ji sanyi cikin ranka. Tunaninka zai daidaitu da aikin ƙwaƙwalwarka, ta yadda za ka yi mu'amala kamar sauran mutane. Wannan shi ne farin cikinmu." Ya ce, "Allah ya taimake ku a kan burinku, ni ma ya taimake ni a kan nawa." Ta ce, "Za mu ci gaba da yin faɗa da kai idan har kana gaya min irin waɗannan kalaman." Ya kaɗa kai, "Ba za mu yi ba mami." "To ka daina." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Na daina. Allah ya yi maka albarka." Ya ɗora kansa a kafaɗar ta ya amsa da amin. Ta ci gaba da yi masa nasiha yana sauraron ta. Sai dai can ƙasan zuciyarsa cike yake da zulumi. Allah ya sa ruwan da mami ta bashi ba wanda zai sa ya mance da Sakina ba ne. Da wannan zulumin ya tafi yin sallar la'asar hankalinsa bai kwanta ba. Sai da ya tura yatsansa ya arce maƙogwaronsa, ya ƙirƙiro wa kansa aman dole. Bayan sallar magariba, Dadi ya shigo ya tsare shi ya ci abinci. Sannan mami ta ɗebo ruwan addu'ar ta miƙa masa ya shanye. Allah Allah yake yi ya tashi ya koma ɗakinsa ya jawo amai. Amma kamar Dadi ya san me yake lissafawa ya ƙi barin shi tashin. Ya yi ta jansa da hirarrakin duniya, wai don ya rage tunani. Kafin ya bar wajen, ya kwashe awowi sama da 2. Takaici ya ishe shi, don ya tabbata ruwan nan ya gama bin jikinsa. Wannan karon bai nemi yin aman ba. Gado ya faɗa ya fara tunanin iska, har barci ya same shi. Da alama an fara samun nasara. Shi kansa ya yi mamakin irin barcin da ya yi. Bugu da ƙari, Ya rage jin zugin zuciyarsa. A hankali kwance suka yi karin safe. Mami ta ƙara bulbulo ruwan addu'ar a gora ta miƙa masa. Ya kwankwaɗa, duk ba a son ransa yake sha ba. A yau takardun komawarsa Rasha suka kammalu. Haka Daddy ya gaya masa, saboda haka ya umarce shi da ya kasance cikin shiri ko da yaushe. Za a iya ba su time ɗin tashi. Jikinsa babu kasala ya koma ɓangarensa ya jawo jakar kayansa. Ya yi ta loda kaya, har da waɗanda ya daɗe bai yi amfani da su ba. Ya wuce durowar madubinsa ya jawo ya kwashe takardun ciki kaf ɗinsu, ya ɗauko zai zuba a jaka. Wata ambulance ta faɗo, duk hotunan ciki suka watse bisa kafet ɗin ɗakin. Shigowar Mami ɗakin. Ya aje takardun gefen gado yana amsa sallamarta. Sannan ya tsugunna ya kwashe hotunan. Akasarinsu duk na Mama ne, sai ƙalilan wanda suke tare. Ta yi tsaye tana kallon ƙatuwar jakar da yake loda kaya. Ya aka yi Mami na? Ta ce kamar ba da jakar nan ka zo ba. Ya miƙe ɗauke da hotunan a hannunsa yana amsawa. Zan ƙara wasu kayan ne, shi ya sa na sauya jaka. Ya matsa zai cusa hotunan, ta yi wuf ta karɓe. Ina za ka da su? Ai waɗannan hotunan wuta ya kamata ka cinna musu. Wuta Mami? Me yasa zan cinna ma hotunan Sakina wuta? Saboda nan gaba za ta zama matar wani. Ka ga haramun ne gare ka kallon hotonta. Ina fatan ka gamsu. Ya yi shiru na 'yan daƙiƙai kafin ya numfasa. Ya dube ta idanuwa har sun kaɗa ya ce, Kin faɗi gaskiya Mami, amma ba zan iya cinna wa jikin Sakina wuta ba. Sai dai ina roƙonki, don girman Allah ki adana min su, har zuwa time ɗin da za ta halasta a gare ni. Ta yi masa zuru tana shakku cikin ranta. Addu'ar Baba Liman ba ta yi tasiri ba ne ko kuwa ba ta fara aiki ba ne tukunna? Ta kaɗa kai ta dubi hotunan ta sake dubansa. Amma shi ya riga ta magana. Mami, please, ki ijiye min su inda ba za su salwanta ba. Ta sauke numfashi. Zan ɓoye maka, tunda ka fi son hakan. Gwaggo ce ta zo tana ɗakina. Ya ware ido sosai. Gwaggo? Da sassafen nan? Dole ta yo sammako, hankalinta a tashe yake. Ka fito tana ɗaki. Ta yi waje da ambulance ɗin a hannunta. Shi ma ya biyo bayanta. Tana zaune a shimfiɗa bisa kafet ya zube a gabanta ɗauke da murmushi. Uwar gida ran gida. Kuma sai kika bugo min sammako kamar ban aika da cefane ba? Duban tausayi take masa. Ta dafa kafaɗarsa ta ce, Dole na yi sammako. In zo in ga halin da kake ciki. Ina fatan za ka sanya dangana cikin ranka. Ka mance da yarinyar nan, domin dai. Ya katse ta. Ya kamata mu gaisa Gwaggo. Kin zo lafiya? Ya tsufa? Ta ce tsufa na nan kuma lafiya lau na zo. Amma me yasa ka katse min magana? Babu komai. Gani na yi ba mu ko gaisa ba ne, alhalin ya dace na fara gaishe ki. Haka ne to, ina fatan duk shawarwarin da kowa ke baka, kana ji kuma ka ɗauka. Ka manta Sakina. Da sauri ya katse Gwaggo. Tuni na haƙura da ita. Hasali ma yau ko gobe zan koma sukul. Ban san dalilin katse ni ba Al'amin, akwai abin da baka so na faɗi. Mami ta amshe, sosai kuwa. Kina so ya mance da Sakina. Kunnuwansa ba sa son ji, shi yasa yake katse ki. Ta ce oho, to wahalar banza kake yi. Domin dai labari ya tabbata tare da shashashan saurayinta suka tafi. Kaga kuwa sai abin da Allah ya yi. Gara ka kama kanka ka san inda ke maka ciwo. 'Yan mata dai ga su nan birjik. Duk wacce ka ce kana so, da gudu za ta aure ka. Rayuwa kawai Sakina ta zaɓa. Don na tabbata yaron nan ba zai aure ta ba. Nawa ya lalata, ya watsar tana gani kuma ta bi shi. In ma banda ita ma rayuwarka ta sha bamban da wacce Sakina ta ɗauka? Kaga kuwa, tafiyarka ba za ta zama daidai da tata ba. Ka fahimce ni? Wasu ƙwalla masu zafi suka sauka bisa kuncinsa. Hakan ya jawo mamaki ga Gwaggo da Mami. Suka zuba masa ido baki sake. Zugum suka yi. Daga bisani Mami ta numfasa ta ce, ikon Allah. Gwaggo ta zara tagumi ta ce, akwai sauran aiki.
Kuma ina mai tabbatar maka, ɓata lokacinka kake yi. Ya jawo hankicif ya share fuska. Ya ce, ko kaɗan Gwaggo. Labarinki tsananin tausayin Sakina ya cusa min. Sakina ba haka take ba. Na yi rayuwa da ita sosai, na fahimci halayyanta. Zan iya cewa na fi kowa saninta. Haƙiƙa ya zalunce ta, tunda ya sauya mata rayuwa, ya ɓata tarbiyyarta, ya gurɓata mu'amalarta da iyayenta da 'yan uwanta, ya datse tsananin soyayyar da ke tsakaninmu. Allah ba zai ƙyale shi ba. Ta kowace hanya ya bi ya yi nasara a kanta, sai ya ga sakayya. Ya miƙe da sauri zai bar ɗakin. Gwaggo ta ƙwala masa kira, ya tsaya bakin ƙofa yana goge ƙwalla. Ta ce, dawo ka zauna. Ai ban gama magana da kai ba. Yana daga tsaye. Gaskiya Gwaggo, kunnuwana ba za su iya sauraron irin waɗannan labarurrukan a kan Sakina ba. Tausayinta ba zai bar ni sukuni ba. Gara a bar ni cikin baƙin duhu, ina lulluɓe, inda Allah zai sake haɗa fuskokinmu har ta zama mata a gare ni. Jikin Gwaggo ya yi mugun sanyi. Ta ce, dawo zauna nan. Ya dawo ya zauna gefenta, ya haɗa kai da gwiwa. Ta dafa kansa ta ce, idan na yi kuskure ka yi min afuwa, amma ba laifina ba ne. Ka sani, kowace uwa tana kishin ɗanta, kuma abin da ya faru da kai, dole mai ƙaunarka ya yi baƙin ciki, balle mu da muka fi kowa kusa da kai. Na san kana son Sakina, sai dai ba na son idonka ya rufe ka kasa ganin aika-aikar da ta aikata a gare mu. Ya cire kai ya dube ta. Ni kuwa hakan na fi so Gwaggo, domin na yi imani ba yin kanta ba ne. Sace min ita aka yi, hure mata kunne aka yi da kalaman shaiɗan. Addu'a za ta yi maganin abin. Da za ki taimake ni da ita ma, zan fi farin ciki a kan waɗannan labaran da kike son bani. Gwaggo, Mami ta karɓe, za a yi maka in dai addu'a ce. Ka samu, tashi ka je ka ci gaba da shirinka. Bai tofa komai ba ya yunƙura ya bar ɗakin. Kamar dama can ya ƙosa ya bar shi. Gwaggo ta dubi Mami hankali tashe ta ce, bai kamata ku ƙyale yaron nan ya koma haka ba, ba tare da wani taimako ba. Ta ce, tun jiya na je Lafai na samo masa wajen Baba Liman. Wai nan ya ma sha ruwan addu'ar kenan. Tabɗijan, kina kallo fa ko laifinta baya son a faɗi. Wannan so ya yi yawa. Gara ma da auren bai yiwu ba, da muna kallo zai zama mijinta ce. Abin haushi, nama na jan kare. Mami ta ce, me kika gani Gwaggo? Allah dai ya zaɓa alkhairi. Abin cewa kenan. A nan Gwaggo ta wuni, shi kuwa Al'amin a ɗakinsa ya wuni, don baya son ana ɗaga masa hankali da labaran Sakina. Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Kai a yadda yake jin Mama cikin ransa, ko da ya ga ƙazantar da idanuwansa zuciyarsa ba za ta amince masa ba. Bai fito ba, sai da Gwaggo za ta koma suka yi sallama daga nan ɗakin. Ɗakin Iya ya shige, ya ƙudundune kamar maraya sama da awa guda. Tana tausar zuciyarsa da kalamai masu daɗi. Ya kuwa ji daɗi cikin ransa, saboda kalaman Iya sun fi rinjaya ga bashi tabbacin idan Sakina matarsa ce, duk rintsi duk wuya sai ya aure ta. Ƙarfe 6 daidai, Dadi ya dawo masa da takardun tafiyarsa. Sun kammalu, kuma gobe da yardar Allah 12n rana za su tashi. Don haka yana gama cin abincin dare Mami ta bashi ruwan addu'a ya kwankwaɗa. Kai tsaye asibiti ya wuce don yin sallama da su Abba. Kowa ya yi masa nasiha, kuma sun jaddada masa ya mai da hankalinsa a kan abin da ya kai shi, kar ya tsaya ɓata lokacinsa a kan tunanin iska wanda ba zai fishe shi ba. Sai dai abin yana ba su mamaki, yadda lafuzzan Al'amin ke nuni da tsantsan son Mama a zuciyarsa, wanda ko alama na bayyanar har yanzu bai yarda Sakina ta ci amanarsa ba. Akwai mishkila wani wurin. Shi ya sa yake ta roƙonsu da su taya shi addu'a. Allah ya sa wata rana Sakina ta zama mata a gare shi. Gaba ɗaya ya kwaɓe masu gwiwa, har suka yi masa alƙawarin yin yafiya a gare ta idan har ta dawo ta nemi gafara. Kowa ya dubi Al'amin sai ya ji tarin ƙwalla cikin idanuwansa. Lokacin da yake barin asibitin, yana goge fuskar shi. Shi kansa Yaya Soja a yau zuciyarsa ta karaya.
To.